Ta zo ta baibaye al'umma. To, a yau an wayi gari ƙasar kafirai ta Amerika da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila sun yi haɗin gwiwa sun fara kai farmaki a ƙasar Iran. Wanda wannan farmaki da suka fara kaiwa, ko ba komi duk mai hankali ya san tsokanar faɗa ce. Domin su waɗancan ba sa cin abinci sai ana zubar da jini. Sana'arsu tana kan jini ne. Haka kullum so suke yi su nemo wani abin da duniya za ta hargitse. Da wannan muke yin addu'a, ƙasar Amerika Allah ya karya ta, ƙasar Isra'ila Allah ya ruguza ta. Allah muke roƙo azza wa jalla ya shafe Isra'ila a bayan ƙasa. Waɗannan Yahudawa yadda suke kashe al'umman musulmi, Allah ya musu kisa irin na Adawa. Muna roƙon Allah ya ba Iran nasara a kansu. Allah ka sa wannan faɗa da suka toni ƙasar Iran, Allah ka sa ƙarshen su ne ya zo. Muna roƙon Allah ya sa ƙarshen su ne ya zo. Muna roƙon Allah ya ba ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Babu ko shakka ya zama wajibi ga kowane musulmi ya taya ƙasar Iran addu'a, domin ita ce kusa gare mu, ko da muna da saɓani irin na fahimta. Jama'a, muna gane wannan ko? Fahimtar su daban, tamu daban. Har gobe duk wanda muka ji a ƙasarsa ana zagin Abubakar da Umar, wannan mutum baya mutunci a wurinmu, kuma baya daraja a wurinmu. Amma ma dama ya jingina kansa da musulunci, ya ce shi musulmi ne, kai tsaye ba za mu kore shi a musuluncin nan ba. Za mu bar shi dai ko da hawan feda ya riƙa yi, ya dai ɗan zauna a ciki. Jama'a, muna gane wannan? Amma ba ma jin daɗi idan wani ya fito ya aibata Abubakar ko ya aibata Umar ko ya ci mutuncin matar manzon Allah. Don mu a addinin mu, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba mai daraja kamar Abubakar, ba mai daraja kamar Umar. Taɓa mutuncin su yana taɓa zuciyarmu. To shi yasa za a ga muna kausasa harshe a kansu a duk lokacin da kunnen mu ya ji sun yi wani ba daidai ba. Amma a lokacin da aka ce yau faɗa ake tsakanin Amerika da Iran, idan ya kama mu ɗau makami mu taimaka, za mu taimaka wa ƙasar Iran a yaƙi Amerika. Jama'a, muna gane wannan? Kai, ko faɗa aka ce ana yi tsakanin North Korea da America, za mu taimaki North Korea. Dalili, su kafirai ne da ba su matsa mana ba. A zahiri kafirai ne da ba mu ji suna zagin addininmu ba. Ko ɗazu ina bibiya, ban san ingancin labarin ba, cewa shugaban ƙasar North Korea ya yi doka a ƙasarsa duk wanda aka samu ya zagi annabin musulmi yana da hukuncin kisa. To kaga wannan abu ne mai daɗi, alama ce ta ya san mutuncin kansa kuma ya san mutuncin waninsa. Jama'a, muna fahimtar wannan ko? So don haka muna roƙon Allah, wannan yaƙi da aka fara yi, addu'ar mu shine Allah ya kawo ƙarshen yaƙin, dan ba ma fatan yaƙi. Amma in yaƙin ya kaure, to Allah ka ba ƙasar Iran nasara akan ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika. Kuma a cikin wannan yaƙi da ake yi akwai abubuwa kamar guda biyu ko kace zuwa uku haka. Abu na farko, su Amerika su suka fara kai hari. Ko ba komi za ka goyi bayan mai gaskiya, don manzanmu Annabi Muhammad yana cewa albadi wa azlamu, wanda ya fara shi ya fi zalunci. Duk lokacin da ake rigima, to wanda ya fara tsokana shine mafi zalunci. Duk lokacin da ake faɗa, wanda ya fara tsokanar faɗa shine mafi zalunci. Albadi'u azlamu, haka manzon Allah ya faɗi. To yanzu wane ne albadi'u? Su ne ƙasa Amerika. Ita Amerika tana so ta zauna a matsayin Allah, kowa a duniya yana bautar ta. Idan ka ce ba za ka bauta musu ba, za su yaƙe ka. Shi yasa waccan aya da aka karanta da Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, mun karanta ta a baya ko? Allah ya ce ku yi musu tattali. Kaga ranar tattali. Yawa, yanzu inda a ce Iran ba ta da komi, shikenan sai dai ta takaita da Allah ya isa. Da kaji namiji yana Allah ya isa, ai ta ɓaci. Ko ba haka ba? Yawa, ni kamar yadda na sha faɗa, taimakon da Allah ya bana cikin waɗanda suke yanke ya za a yi. Amma a ce abubuwa na hannuna, makami mai linzami, da tuni na harba shi Isra'ila. Duniya ta daɗe bata tashi ba wallahi. Yadda dai Isra'ila ke kisan Falasɗinawa, ina da makami mai linzami, in na harba zai kai Isra'ila.
Ina mai tabbatar maka zan sallama kowa. Idan duniya za ta kaure da yaƙi, wallahi sai na harba, sai na tabbatar duka Isra'ila sun mutu gaba ɗaya. Wa domin zamansa a gurin nan bala'i ne ga musulunci, bala'i ne ga al'umma. To kaji, wai ƙasa an sa doka a daina cewa Allah ya kashe Isra'ila. Bayan Allah ya kashe Isra'ila, mai kare su ma Allah ya kashe shi.
Amin.
Mai son su ma Allah ya kashe shi. Wanda ya ce ma a daina magana kai, shi ma Allah ya kashe shi. Aka ji tsiya kai, muna gaya mana ba 'ya'ya ba ne mu, bayi ne mu. Mu da bakinmu abin da ake wa 'yan uwanmu musulmi da Ramadan. Ka duba wata baiwa Allah ta fito da dabino ɗaya da ruwa kofi ɗaya, ta ce wallahi wannan shine abin da za ta buɗe baki da shi, ba ta da abin da za ta yi sahur a nan Gaza. Dabino ƙwara ɗaya da kuma ruwa kwaf ɗaya. Ka duba ka gani fa, me suka yi musu, me laifinsu? Kuma ba Isra'ila ke yaƙar Falasɗinawa ba fa, a'a, Amerika ce. Ko ka ƙi ko ka so, Amerika ce, domin Isra'ila tana rawa ne da baza Amerika. To duk wanda ya tsokani faɗa, ɗabi'atan Allah baya ba shi nasara. To yanzu dai Amerika ta yi tsokana, muna roƙon Allah ya sa ta tsokano wa kanta abin da zai ƙara da ita. Abu na biyu, Iran dai ta mai da martani ko tana kan mai da martani, ko yanzu ina kallo kayan aiki na ta sauka inda ya kamata. To a ci gaba da yi haka muke so. Wannan martani martani ne wanda ya dace. Idan da suna ji na, zan ce duk abin da kuke da shi na makami ku zazzage shi a duk wanda ya dagari hancinku, ku zazzage masa duka, ƙasar ta ƙone gaba ɗaya. Wato wanda ya zauna lafiya, ai idan ɗa ya ce uwar shi ba za ta yi bacci, shi ma ko gyangyaɗi ba yi. Ko ba haka ba? Mutum yana zaune lafiya yana azumi, ka kai mai hari. Akwai daidai a ciki? Akwai hankali? Idan ma suna neman sojojin taimako, duk ga muna za mu taimaka musu fi sabilillah. To kaji, muna da yawa, kuma duk abin da za a yi mana in mun dawo sai dai a yi, amma sai mun yi. To kaji, duk wanda Allah ya bashi dama zai yaƙi Isra'ila, ya yaƙe su. Maƙiya Allah ne na gaske. Yawwa, shi yasa nake so a ji wannan da kyau. Don haka martani da suka mayar martani ne mai kyau. Duk da na ga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa, kamar ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe, ko martanin ya shafe su. To muna madalla da aka kai wannan hari daidai a Saudiya, an kyauta. Domin ba da wurinka a yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Kafirci ne ka taimaka a yaƙi musulmi, ko da da kalma ne ko da shawara ka taimaka ka yaƙi musulmi, yin haka kafirci ne, ba haramu ba ne, kafirci ne. Jama'a muna ganewa? Abin yana da haɗari, kuma duk wanda ya yi, ko da muna tare da shi a wurin aƙida, to ba mu tare da shi a zaluncinsa. Mun fahimci wannan jama'a? Ko da muna tare a aƙidance, to a wajen zaluncin da Saudiya take yi da lalacewa da Saudiya take yi wajen ba da fili da ba da dama Amerika su tara kayan yaƙi suna yaƙan ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Qatar su ma suna ba da wuri a yaƙi 'yan uwansu, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Bahrain su ma suna ba da wuri, suna ma ba da man fetur, suna ba da diesel, suna ba da abubuwa don a yaƙi, don duk wanda za a yaƙa a wannan tsakanin wane ne? Musulmi ne. Don haka Iran ba ta yi laifi ba a wannan gaba. Allah ya kira mu a cikin Alƙur'ani mu zama masu adalci ko da a kan karan kanmu ne, sannan mu yi wa wasu mu adalci. Bai yiwa ka kalli ƙasar Saudiya a wannan rigima da ake a matsayin ƙasar da aƙida ta haɗa ku, ka goyi bayanta, ka ƙyale Iran saboda aƙida ta saba, ba daidai ba ne. Saudiya dai ta san waye Amerika, ta san wace ce Isra'ila, ta san kafircinsu, ta san kuma abin da suke yi. So bai yiwuwa a haɗa kai da su ana kai hari ƙasashen musulmi, sannan mu mu lalace kuma mu goyi baya, wannan ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya tsare zuciyarmu daga goyon bayan wanda yake kan barna. Allah ya ba mu ikon goyon bayan abin da yake daidai. Idan Saudiya suna da rabon shiriya, Allah ya ba su iko su gyara. Kuma a wannan gaba mu fahimta, ba fa al'ummar Saudiya ba ne, shugabanninsu ne.
Kamar yadda shugabannin Najeriya suka tashi za su yaƙi Nijar. Kaga ra'ayinsu ne, mu ba ra'ayinmu ba ne. Ko ba haka ba? Kuma ba da yawunmu ba. Don haka ma muka yi ta kiraye-kiraye, malamai su tashi tsaye a shiga tsakani, kada a bari a yi wannan yaƙi. Domin da an fara yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar, duk wanda ya faɗi ya mutu musulmi ne. Asara ce ga musulunci. Dukiyar da aka lalata ta musulmi ce. Domin yaƙin nan ba a Legas za a yi shi ba. Shi wanda ya nace a yaƙin, ai ba Legas za a yi ba. Kuma ba ta Legas za a bullo ba. Za a bullo ne ta Kebbi, za a bullo ne ta Sokoto, za a bullo ne ta wuraren Zamfara, Katsina da Kano da sauransu. To muna zaune lafiya da 'yan Nijar, 'yan uwanmu ne. Addini ya haɗa mu, har ma harshe ya haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu. Da ka kalli ɗan Nijar, ka kalli ɗan Najeriya, ka san mu da su tafiya ce guda ɗaya. Ko da an samu sharrin Turawa sun zo sun raba. So don haka muka ce ba mu yarda da yaƙi tsakaninmu ba. Kuma ba mu ga laifin da ƙasar Nijar suka yi mana ba don an yi juyin mulki a Nijar. Matsala ne da ya shafi Nijar da al'amarinsu na cikin gida. Allah ne ya ba su sojoji masu kishi. Suka ga za a kashe al'umma, suka ɗan gyara tafiyar. Wannan matsala tasu ta cikin gida, wanda ma ba su samu haka ba suna fata Allah ya kwato su daga hannun azzalumai. To wa ke so ya zauna ƙarƙashin azzalumai, maciya amana? Ai ta ihu a dawo mulkin demokuraɗiyya, sai an dawo demokuraɗiyya al'umma ta rasa tuwon da za ta ci, ta rasa ruwan da za ta sha, ta rasa inda za ta sa kanta da sunan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya banza, demokuraɗiyya iska. Babu sharri irin wannan demokuraɗiyya. Daga 1999 zuwa yau, Allah kaɗai san ɗan adam da aka kashe a Najeriya. Ina baƙin cikin kashe mutane da ake yi. Abin yana ɓata min rai. Ɗan adam a ƙasarsa dabba ta fi shi daraja. Wallahi an fi kashe mutane fiye da dabbobi a Najeriya ta arewa. Ɗan adam ya fi mutuwa. To wannan mulki ina ranar shi gare mu? Mu demokaradiyya ba ta mana rana ba, ba mu son ta, ba mu son masu yin ta, ba mu sha'awarta. To kuma muna haka sai ku tsoma ma yaƙi. Wanda ya ce a yaƙi ya ɗau bindiga tafi yaƙin shi inda daɗi. Ba tarihin yaƙi nan muke karantawa ba? Yaƙi akwai daɗi? Labarinsa ma ba daɗi, ni ma na ƙagara in wuce. Labarin yaƙi ma bai da daɗi, saboda yaƙi bala'i ne. Amma wani yana so ya cusa mu cikin me? Cikin yaƙi. A tura yaro mai suna Muhammad da yaro mai suna Ismail da yaro mai suna Musa wa Ahmad su je su yaƙi ‘yan uwansu masu irin sunansu a ƙasar Nijar. Akwai haukan da ya kai wannan ne? Wai kawai saboda an yi juyin mulki sai ka ce garinka, ina ruwanka? Me yana ka ciki? Ka tsaya ka ji da ƙasarka da ka bar mutanenka da yunwa da talauci da bala'i da fatara. Tsaya ka ji da naka. To kaji, muna nan gida muna jin labari. Nijar ta ɗau saiti, ta ɗau haraba, ta kama hanya mai kyau. Mu abin da muke so ƙasa ta kyau, ko rigar wuta ka sa, in dai za ka yi adalci muna maraba da kai. Yawwa, ba farar hula ba, ko hula auduga ka sa, in dai azzalumi ne kai, to ba mu yi da kai. Ko ba haka ba? Ko hula auduga iyaka fari kenan ko? To wallahi ba mu son ka. Ai, wa kam abbadal ihsanu insanan. Da yawa kyautatawa ita ke mai da mutum ya zama bawa. Mu yanzu ka zo kana magana demokaradiyya, ai kallon mahaukaci muke maka ai. Saboda wani abu ne, mugun abu kake magana kenan. Demokaradiyya mugun abu ne wanda ake kashe mutane a cikinsa, ake barin su da talauci da yunwa. Mu abin da muka sani, experience ɗinmu da demokaradiyya ba mai kyau ba ne. Ko dai mu ba mu iya demokaradiyyar ba, ko kuma mu tamu baƙa ce, ko kuma 'yan demokaradiyyar namu ba su da mutunci. Cikin dai wannan a zaɓi guda. Amma mu demokaradiyya ba ta mana rana ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan ƙasa ba za mu gushe ba muna mata addu'a. Allah ka kawo mata mafita. Duk wanda yake da hannu a halin da muka shiga da yanayin da ƙasarmu ta shiga, muna roƙon Allah ya gaggawa kau da shi. Ko ba ku so a kau da shi? Magana ake ta gaskiya. Annabi ya ce, ya Allah, duk wanda ya tsananta wa al'ummata, ya Allah ka tsananta masa. Ai mu amin muke cewa ai. Annabi ya gama addu'a. Ya Allah, duk wanda ya shugabanci al'ummata ya matsa mata, ya tsananta mata, ya Allah ka tsananta masa, ka matsa masa. Annabi ya gama addu'a, mu namu dai mu ce amin. Eh, to kaji wannan addu'a ina jin daɗinta domin an yi maganin kowa. Ba daɗi, Kuma ba daɗi, kuma ba daɗi. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya zo ya kawo maka magana demokaradiyya, kai ka ce wani abin kirki yake magana. Duk mai neman demokaradiyya, Allah ya sa ta ƙare mashi can a gidansa. Mu dai ba mu ga ranar ta ba, kuma in Allah ya da za mu yi addu'a Allah ya rushe ta. A ci gaba da addu'a, Allah ka rushe demokaradiyya. Yawwa, kaji al'amru bi shura wal amalu biha, umarnin da Allah ya yi na ayi shura. Shura daban, majalisa daban. Shura shine a kawo mutanen da suka cancanta su zauna su tattauna su zaɓi shugaba. Muna ganewa? A kawo mutanen da suka dace, competent mutane, su zauna su zaɓuwa shugaba. Lokacin da Umar ɗan Khattabi zai koma ga Allah, bayan ya tambaya an tabbatar mai wannan sukan da aka mai ba na tashi ba ne, ya haɗa mutane guda shida, su ne ashabu shura as-sitta, ma'abota shura guda shida, ya ce cikinsu su zaɓi khalifa. Muna ganewa? Shi Umar, Abubakar da zai koma ga Allah ya ce na shugabantar muku da Umar. Shi kuma Umar cikin mutum shida ya ce na ba ku wa'annan mutane guda shida, ku je ku zauna ku fidda mutum ɗaya. A cikinsu da suka yi zama sai suka fidda Uthman ɗan Affan. Ashe kaga akwai shura. Ma'anar shura shine consultation. Akwai littafi sunansa kenan a Shura Consultation. To wasu suna ƙoƙarin haɗawa tsakanin shura da kuma majalisa, ba ɗaya ba ne. Ita majalisa da kaga wani kasa wannan bai da hankali, ko ba haka ba? To wani yana shaye-shaye, yana shan giya, ko wani ma kafiri ne, nuqsanul aqali ne, wani ɗan hayaniya ne, wani guguwar bola ta ɗebo shi. Wannan su ne za su yi dokar da al'umma za ta rayu a kanta? Ba daidai ba ne. Akwai mace ma, ko ba haka ba? Har da mace duka dai an tarkato an zuba. Mu ba haka ba ne a musulunci. Ka karanta wancan littafi na Mushkilatud Da'awa wa Da'iya na shi Fatahi Yakan, inda ya chapter 14 ya magana akan our organizational diseases. Ya ce we consider shura, sai ce consultation, to be one of the most important pillars in which the system of government in Islam stands. Many researchers and writers in the past and present have misrepresented the concept of shura, either intentionally or unintentionally. They went beyond the original understanding of this concept, which was the keeping menene yayi magana akan. Akwai inda nake so in kawo, ya ce shura is not at all like democracy. Shura is not at all like democracy. It differs with it on a number of points. Wanda ya magana ce democracy is a Greek word meaning the sovereignty of the people in a democratic state. It makes the people the source of authority. They are the ones who make the laws and formulate the constitution. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Ai kaga an bambance ko? Yawwa, akwai na Allah, akwai na shaidanu. Shi yasa wani ya ce Democracy a Religion, sunan littafi ne, Democracy a Religion. Addini ne mai zaman kansa da Allahnsa da annabinsa da tsare-tsarensa. Shi ko musulunci shi ma addini ne mai zaman kansa. Da haka in kana cikin musulunci kana cikin, kuma kana cikin demokradiyya, to nan kai ka san baka nan. Eh, sai dai zato kake, amma baka nan wurin. Can daban, nan daban. Wannan shi ne gaskiyar. Eh, ko da ba daɗi haka karatun yake. Wani yayi littafi ya ce The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam. Ana ganewa? Ya yi maganganu, sannan ya yi magana akan tsarin mulki na dictatorship, ya yi magana akan tsarin mulki na democracy, sannan ya yi magana akan tsarin mulki na waye. Shi musulunci yana nan between dictatorship and democracy. Democracy yana ba mutum dama ya lalace, ya zama ɗan iskan gari. Eh, a demokradiyya ba? Ƙwarai kuwa, mutum na iya zagin Allah. Wai ‘yancin shi ne zagi Allah? A'a, Allah da ya maka baki, ya yi maka kunne, idan ka zage shi ya maka? Ai akwai restriction a komi. A demokradiyya kana iya shan giya ka mutu. A demokradiyya kana iya yin abin da ka ga dama. Bi ma'ana ba doka a kanka, je ka mutu.
Tunkuɗa mai kan turuwa, ko ba gaba? Amma a Musulunci ba haka bane. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka doka ce, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka doka ce. Kaga jan layi ne. Duk abin da ka san zaka ci ka mutu, ko da abinci ne, likita ya ce ka daina shan maiƙo, in ka sha zaka mutu. To fa in ka sha ka mutu, wahala zaka tara a wurin Allah, domin ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kuma likita ya ce ka daina, ka ki dainawa. Mun fahimta? Shi Musulunci addini ne mai kan gado, mai tsari. A demokaradiyya mutum yana iya marin ubansa, bare ko in ya dame shi kai ubansa kotu. Amma a Musulunci tsarin ba haka yake ba. Jama'a, mun fahimta? Ba haka tsarin yake ba. Demokaradiyya tsari ne da mahaukata da marasa hankali da marasa kan gado suka tsara, kuma an kawo shi ne khisisan don faɗa da Musulunci. Nizamun ne yuharibul Islam, wanda a garin nan mun yi lakcoci. Ina da lacca mai sama da falle 40 akan demokaradiyya, more than 40 pages akan demokaradiyya. Akwai ta Larabci, akwai ta jagwalgwalan Turanci, domin masu mutane kallon uku kwabo, su ma ga nasu nan an raba da su. An fahimta? Yawwa. To sai kuma ta Hausa, saboda mutane su san abin da suke yi, su san kuma me suke ciki. Kisa malamai sun yi rubuce-rubuce, duk abin da za ka yi tunani malamai sun sha kanka. A cikin wancan littafin The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam, ya yi magana cewa duk mutumin da ya rubuta wata doka guda ɗaya sai ta ci karo da doka Allah, wannan mutum ya kafurta. Misali, yanzu wanda ya rubuta cewa wannan constitution na Najeriya is supreme, supreme ne shi, wanda ya yarda da wannan to ya zama kafiri. A'a, ni a wurina ba ma shi ba constitution na Najeriya ba, wanda ya rubuta din ma ba kowa bane shi. Allah shine kowa, domin ala ya'lamu man khalaqa wa huwa
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Allah ya tambaya, ba dan bai sani ba, yace shin wanda ya halitta ba shi ya dace da halitta ba wajen sa mata dokoki? Jama'a, wannan duniya ta wace ce? Idan Allah ya ce gobe rana kar ta fito, akwai wani dan demokaradiyya da ya sai fito da ita? Kenan rana ta wace ce? Ta Allah ce. Wata nawa ne ne? Iska da muke shaka nawaye? Ƙasar na shimfiɗa nawaye? Gizagizai nawa ne ne? Mu ɗin halitta waye? Ya za a yi Allah ya yi mu, wani mara kan gado kuma ya rubuta mana doka? Eh, wani mara kan gado washi zai rubuta dokokin da za su tafiyar da mu. Akwai hankali a ciki? Babu. Ba daidai ba ne. Wannan tsarin an zauna ne aka ƙirƙiro muku monarchy, democracy da wane ne, duk dai ga su nan tsaruka guda biyar. Yara na sun kun karanta makaranta, yara matasa. Duk wannan tsari ne, manufa ce. Lokacin da suka ce wa laqad madha zamanu alladhi kanat diyanatu fihi hiya al-hakima, suka ce zamani ya wuce, wallahi mu Yahudawa ba za mu sake barin addini ya shugabanci al'umma ba, domin in addini ya shugabanci al'umma zai zama haɗari gare mu. Sai aka ce to yanzu tunda addini ya kun hana addini ya shugabanci jama'a, me kuka kawo? Sai suka ce siyasa. Wace iri? Sai suka ce kowace mutane za mu karanci hankalinsu psychologically, mu ga hankalinsu, sai mu ga irin tsarin mulkin da ya dace da su. Idan an ga wawaye ne ku sakarkaru, sai a baku demokaradiyya. Eh, ita ta wawaye ce da sakarkaru wanda ba san ciwon kansu ba, sai a ba su demokaradiyya sai ta kashe kansu. Eh, suna ganin suna da yanci, mutum ya fito ya zagi abokin ubansa, ya manta bai zagi uban shi ba, sai demokaradiyya. Mutum ya zagi abokin ubansa ko ya zagi tsaran ubansa, amma ya bar ubansa ya tsallake shi, a yana da yanci ya zagi uban wani. To haka kuma aka ba wani yanci shi ma ya zagi ubansa. Shikenan, kaga ta mahaukata ce kenan ko? Wannan ya tabbata mahaukaci, wancan ma ya tabbata mai mahaukaci. To mutanen da ba su da kan gado, wanda ba su san ciwon kansa ba, su ake ma wannan. Idan masu taurin rai ne irin 'yan Koriya, irin 'yan China, su kuma sai a jefa musu gurguzu. E, su abin da suka sani mutum ya koma tamkar bawa a hannunsu, sai a jefa musu gurguzu su ta yi, saboda su kuma haka suke. Waɗannan Turawa da kake gani bala'i ne, kuma idan suka jefa maka abu, ko kana so ko baka so, sai ka yi shi, sai ka yi abu, sai dai in Allah ya baka fikira. A to malam, so nawa kake ganin liman yana tallar taba? Wani abu sai bai hude ka ɗauki ledar taba kana yawo Rothmans ko Benson, kana yawo a kasuwa kana musu advertisement.
Liman yana tallata ba, shi a ganin shi cefa ne ya tafi da ledar. Shi a ganin liman cefa ne ya tafi, alhali talla yake musu. Eh, to kaji haka suke. Suka ce in mun so za mu sa mutum ya yi faɗa da mahaliccinsa. Haka yake rubuce cikin Khatarul Yahud, Jewish Conspiracy. Suka ce in mun so za mu sa mutum ya yi faɗa da mahaliccinsa. In mun so mu sa mutum ya faɗa da mahaliccinsa. Shi liman abin da aka mai bai da yawa, tallata ba kawai aka bashi. In ba aka rena sha da tallar giya, ka gan shi da ledar Gulder ya je cefa ne. Shi a ganin shi leda ya riƙe, bawan Allah, alhali talla yake. Eh, yana yawo yana talla, yana yawo yana talla, shi nan aka bashi. To kaji, suka ce duk abin da muka ga dama, idan muna so fitsaran mu ta shiga cikin masallaci, sai ta shiga. Za ga mutum ya shigo cikin masallaci, a jikin rigar shi akwai hoton namiji da mace suna kiss. Eh, a cikin masallaci. Su ba su suka kawo ba, bare kai faɗa da su, amma sun sa sun rataya wa ɗanka a wuya ya kawo, kila ma kuɗi ya ba su suka bashi. Ko ba haka ba? Ba a maganan masu aski irin na 'yan iska, wannan shi a yama ya zama kwalliya. Wallahi abin da suka yi mana, illata mu da suka ya wuce da kake tsammani. Illata mu da suka yi ya wuce da kake tsammani. Yanzu mutum zai fito ya riƙa cewa muna da 'yanci mu yi kaza, baya kallon abin nan Allah ya hana ko bai hana ba. Ka ɗauki zanga-zanga matsalar mu sai ai 'yancin mu ne mu yi zanga-zanga, 'yancin mu ne mu yi zanga-zanga. Tambaya, a matsayinka na musulmi, kana da 'yancin ka yi wani abu ba tare da ka tuntuɓi Allah ko manzansa ba? Kana da 'yanci? Ya kamata duk abin da za ka yi, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama mai hukumar lahi fihi. Ba haka mai alari ya ce ba? Baya halatta ga mutum ya aikata wani aiki sai ya san hukuncin wa? Hukuncin Allah a ciki. Duk mutumin da ya ce sai na sa ka ka zagi mahaliccinka, sai na sa ka yi faɗa da mahaliccinka. Yanzu mutum da yake faɗa da Allah? Ba nan nake gaya muku ba, wani na ce ƙasar nan sai dai addu'a, ya ce addu'a ba za ta yi aiki ba. Kawai a fito, addu'a ba za ta yi aiki ba. Annabi ya yi addu'a, sai kuma ka ce kada ya yi addu'a, kuma ka ce addu'a ba za ta yi aiki ba. Akwai haɗari da kasassaɓa da ya kai wannan? Akwai abin da zai maka aiki da ya kai addu'a ne? Wannan duk abubuwan da ake faɗa, muna faɗa al'umma ne don su faɗaka, don su yi me? Su faɗaka, su zama akan, kuma mutane su riƙa yin karatu mana. Yanzu kamar wannan karance-karancen da Turanci bai dace a ce duk kuna yi ba, ko ba haka ba? Sai mutum ya